Wallahi da mu da su babu sulhu. Wallahi da mu da su shine yaƙi kawai. Su fito, in mun kashe su sun tafi kahirai, in sun kashe mu za mu tafi aljanna, mun yi shahada.
Ana yawan ganin ka duk inda ake jana'iza ko kuma abin da ya shafi dai tsaro. Shin ya kake ji duk lokacin da waɗannan abubuwa suka faru?
Abin da duk shugaban ƙwarai yake ji in wani abu ya faru shi nake ji, domin duk shugaban kirki ba zai so ana kashe mishi mutanen da yake shugabantawa. Duk inda wannan iftila'in ya faru, nakan je a yi jana'izar in ina nesa, in aika jajina. In dai ba ina ba ƙasa ba ne, duk inda nake zan ce a bani awa 4 ko 5, izinin Allah da ni za a yi wannan aikin.
Ka taɓa tunanin ƙila barazana kai ga rayuwarka, misali shiga waɗannan wurare?
Ah, to ai shi shugaba already ai dole ya sacrifice ɗin rayuwar shi domin kare ta mabiyan shi. Ai fitar da nake yi zuwa wurin su yana ƙara encouraging ɗinsu da ƙara sa musu azuma na cewa bari su ɗauki mataki domin shugaban su bai da tsoro. Don da ni ina tsoro ko ina gudu, za su to ko shi da adda kaza da kaza ya gudu, balle mu.
Baka taɓa jin ɗarɗar ba ko kuma tunanin su waɗannan mahara za su iya maka wani kwanton ɓauna ko wani abu?
To ai akwai hanyar da minti 2 mutum yake so ya wuce ta a guje, amma awa 7 na ya kwana 3, 7 hours 3 days a cikin wannan hanyar da mota kowa yake tsoron bi. Na tsaya muna yanke itacen da suke hiding, suna ɓoyewa, muna yanke waɗannan itacen domin mutane su samu free hanya yadda za su rinka wucewa. In ma akwai wata danja, za su hango daga nesa, sai su ɗauki mataki kamin zuwanta.
Wai za su ce ko kana da wani shiri ne na musamman?
Shiri na musamman shine Allah, amma ya tawakkal Allah fa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya sama shi.
Ta ɓangaren ɗaukan mataki da shawo kan wannan matsala, a matakinka na shugaban ƙaramar hukuma, me kake yi?
Ina sayan cartridge, alburusai, kuma ina samun gudunmawa daga ofisoshin da suke ba da su. Muna haɗa muna ba wa annan askarawan da suke can jeji tare da wannan mutanen, wanda samun wannan abin gare su yana matuƙar taimakawa ƙwarai da gaske, domin wannan garin da aka shiga ai akwai ɗan banga a cikin garin wanda yana da bindigar, kuma sun so su kama shi su kashe shi, amma saboda wannan bindiga sun kasa shiga gida ne, saboda da bindiga yake harbowa, suna harba yana harbowa, har suka gane ba su iya zuwa wurin shi. To kaga wa'annan alburusan da muke taimaka musu da su, su ne suke iya tsayawa, saboda su an ce mutane tsoron mutane suke yi. Mun wani ya mun sacrifice rayuwarmu na yau. In ɓarawo ya kashe ni, shamaki na da aljanna shine kamar a sani wannan rana na yi shahada. Amma ni abin da nake yi in ma kashe shi, shamakin shi da wuta shine kawai kamar a sa shi cikin wannan rana. So don haka wannan abin yake ƙara mana azma akan cewa ba na jin tsoro.
Ka taɓa tunanin goyon bayan sulhu da waɗannan ɓarayin daji?
Wallahi ban yi, kuma idan ga mutum zai yi, wallahi zan kama shi.
Me yasa?
Domin gwamnatin ta tabbatar ba ta buƙatar sulhu da su. Kana yin sulhu da mutumin da ka yi malaifi, misali wanda ka yi malaifi ya je ɗauki makami ya zo ya yaƙe ka saboda wancan laifin da ka yi mishi, sai ka ce to tun da laifi ne maka, wala Allah ka nemi makaranta primary school a ƙauyen ku ban yi ba, ka nemi ruwan sha ban kawo ba, ka nemi kaza, to sai ka yi tawaye. To in za a zauna sulhu, cikin sulhun zai ba da condition cewa to sai ka gina wannan makarantar, in ka gina ta zan aje bindiga, sai ka gina man borehole, in ka gina zan aje bindiga, sai ka zo ka bani asibiti, in ka yi zan aje bindiga. To cikin wa'annan manoyi guda ɗaya, ina tambaye ka Malam Jabir, wacce suke da ita?
To amma sun taɓa kawo maku korafin su abin da suke buƙata misali, tunda su suna son a yi sulhun.
To ka ji irin irin mutanen da To ya zaka sulhu da mutumin da baya da alƙibla?
Haka suke faɗi. Ba su da sharuɗa kenan su.
Wani sharuɗa ne su na sulhu? Sulhu shi ne kawai za su ce maka sun bari, sun bar wannan abu. Ai an yi sulhu ba mun ga yadda aka yi sulhun nasu ba. An yi sulhu gwamnati da muka gada ba? Kuma da aka yi sulhun an daina kashe-kashe ne? Ba a daina ba. Yanzu nan ɗin nan akwai wani ƙauyen da suka yi sulhu da su don su samu su yi noma. Nawa suka ɗora musu? Ya aka yi sulhun? Ba za mu zo ƙauyen kuma, amma za ka ba mu miliyan 15. Kuma sun ba da kuɗin don su yi noma. Amma duk da haka suna zuwa ƙauyen, in ka zo sawo babur don ka je gona, za su ƙwace waɗansu su da su tare da an yi sulhun fa. So wannan wani jami'in wasu mutane da ba su da amana. So kana sulhu da mutumin da adda amana, Da hankali da basira da hangen nesa da manufa. Su ba su da manufa. Ya za ka sulhu wanda bai da manufa? Babu wata manufa da a gare su guda wanda suka son in an ka biya musu za su wani a harkar.
Baya ga kila batun kila a haɗu ko a kai masu hari ko su kai, akwai wani shiri da kuke da shi na musamman wanda ya sha bamban da wannan?
Ai Malam Jabir, ba wani abu, ba wani yaren da waɗannan mutane gaji bayan a yaƙe su kawai. Shi ne kawai mahita ga wannan magana.